Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kara wayar ya yi a kunnensa yana sauraron manaja ɗin gidan gonar nasa da yake maganar a matuƙar kiɗime kamar zai datse harshensa. Yallaɓai, akwai gagarumar matsala. Kajin da muka zuba na sallah ne da ragowar gabaki ɗaya yau an wayi gari babu ko ɗaya sun mace. Jiri ne mai ƙarfin gaske ya fara walagigi da shi, amma ƙarfin hali da dakewar zuciya irin tasa ya hana shi nuna matuƙar kaɗuwar da yake ciki a kan fuskarsa. Dafe goshinsa da jijiyoyin kansa suka fara bayyana raɗau-raɗau a saman goshin nasa ya yi, tare da cije leɓɓansa da ƙarfin gaske. Yana maimaita kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin ransa a ƙoƙarin ganin bai rasa nutsuwarsa ba. Ba tare da ya ce komai ba ya zare wayar daga kunnensa, maganar da aka yi ya tilasta masa buɗe. Ɗago idanunsa ya sauke su a kan fuskar mamallakin muryar. Malam Saifuddin, lafiya kuwa kake? Duk yanayin da yake cikin hakan bai hana shi ƙirƙiro murmushin dole ba. Ya yaɓa a fuskarsa ba tare da faɗin lafiya ƙalau, kar ka damu Abdulaziz. Ko dai jikin Hajiyan ne ya motsa kake ƙoƙarin ɓoye min? A'a, ba jikin Ummi ba ne, wani abun ne na daban. Ga key ɗin ofis ɗin nan, ka rufe min ka riƙe a wajenka, zuwa gobe zan karɓa. Yana gama faɗin hakan ya juya cikin sauri zai bar wajen da sassarfa. Abdulaziz yake bin sa. Bai cin masa ba sai da ya isa wajen motarsa zai shige ya riƙe ƙofar yana mai da numfashin saurin da ya dinga zabgawa ya ce, haba Saifuddin, wai me yake faruwa ne? Wallahi ba ka cikin hayyacinka, na tabbata ba za ka iya sarrafa motar nan ba. Bai ce da shi komai ba illa zama da ya yi a mazaunin direba tare da ɗaura kansa jikin sitiyarin motar. Yana sauke numfashi tamkar wanda ya gudun ceton rai. Har yanzu yana nanata kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jin hannun Abdulaziz saman kafaɗarsa hakan bai sanya shi ɗagowa ba, balle furta masa ko da kalma ne. Cikin sanyin murya ya soma faɗin, Saifuddin, don Allah ka bari na kai ka duk inda za ka je. Nan ma bai ce komai ba illa miƙa masa key ɗin motar da ya yi ya tashi ya koma mazaunin ɗan zaman banza. Sai da suka fice daga makarantar suka yi nisa sosai sannan Abdulaziz ya tambaye shi inda zai kai shi kamar wanda aka yi wa dole ya furta gidan gonata. Cikin mintunan da ba su gaza 20 ba suka isa wajen suka fito hannayensa duƙe zuba cikin aljihun wandonsa kamar kullum. Ya ɗaga idanunsa yana ƙarewa faffaɗan wajen kallo, babban waje ne da ya tsaru matuƙa cikin kyawun zubi da kuma tsari ga yawaitar ma'aikata ta ko'ina masu kula da wajen. Yana tsaye a wajen ya hango manaja ɗinsa ya nufo inda yake tsaye cikin sauri kamar zai kife a kan fuskarsa. Har ya iso wajen bai ɗauke idonsa daga kansa ba. Yallaɓai, ka ƙaraso ka shigo ka gansu. Bai ce komai ba ya bi shi suka shiga inda kaji, zabbi, agwagi, ɗawisu, geese, jimina, kifi da kuma jinsin shanuka suke kowanne da nasu ɓangaren. Ƙarfaffar ajiyar zuciya ya sauke sa'ilin da idanunsa suka yi masa tozali da gawarwakinsu. Hatta shanukan duk sun mace, ga wani irin farin kumfa da yake fitowa daga bakinsu. Manyan dam ɗin kifaye ya nufa ya tsira musu ido, su ma duk sun mutu sun hauhau sama. Sun hauhawo saman ruwan da ya sauya launi ya sanya hannunsa a ciki yana ɗan karkaɗawa kafin ya ciro ya shinshina a hancinsa. Yallaɓai, ban san me ya faru ba. Yau na shigo da wuri saboda kwastoma da za su zo yau su yi sarin ƙwai. Da kaina duk na dudduba su kafin na shiga ofishina misalin ƙarfe 9. Na fito na gan su duk suna magagin mutuwa kafin mu yi wani yunƙuri duk sun mace. Kifin ne kawai muka tsira da shi tunda daman su ana cin su haka. Wani murmushi mai ɗauke da ɓoyayyen manufofi ya sakar masa yana takowa ya iso har gabansa tare da ɗaura hannun shi na dama saman kafaɗarsa. Karantar yanayin fuskarsa kawai yake yi da ta bayyanar da tsantsar tsoron da ke ƙunshe ƙasan ƙalbinsa. Sai da ya fesar da zazzafar iska daga bakinsa kafin ya ce, kar ka damu Habib, Tsautsayi ne kuma cikin kowane kasuwanci akwai riba kuma akwai faɗuwa. Duk wacce ta faɗa wa mutum dole ya karɓe ta hannu bibbiyu, ya yi wa Allah godiya. Allah ya sa da abin da hakan ya tare, Allah ya sa Allah ya musanya min da wani alkhairin. Amin ya Allah. Abdulaziz ya amsa da shi a sanyaye yana jifan Saifuddin ɗin da kallon tausayi. Ci gaba da zagawa cikin wajen suka yi, babu wani abu mai rai a wajen da ya yi saura, duk sun mace. Macewar da ba a san dalilin faruwarsa lokaci ɗaya ba. Ma'aikatan wajen da 'yan unguwa suna ta jajanta faruwar lamarin tare da masa addu'ar Allah ya sa duk abin da ya ƙare ya kuma kawo masa wani hanyar ta inda bai yi tsammani da zato ba. Abu ɗaya ya sanya wa ransa kuma ya samu nutsuwa a kansa shi ne dukkan abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah, kuma daman tun fil azal rubutaccen lamari ne a cikin littafin ƙaddarar rayuwarsa. Sai da aka kwashe komai daga wajen aka fita da su, kifayen kawai aka bari da kuma ƙwayayen kajin, shi ma ya ce ma'aikatan su raba a tsakaninsu. Sai da kowa ya fice daga wajen kafin Abdulaziz ya ja motar suka fice. Zuwa asibiti wajen Ummi ya ce ya kai shi. Har suka isa bai ce komai ba illa jingina bayansa jikin kujerar motar da ya yi. Ya lumshe idanunsa. Faruk suka iske zaune a ɗakin, sallamar da Abdulaziz ya yi ya sanya shi ɗago kansa. Tare da miƙewa ya ba su kujerar da yake zaune a kai. Sai da suka zauna sannan ya gaishe da Abdulaziz, da fara'a ya amsa masa. Tare da tambayarsa jikin Ummin. Yana miƙa masa hannu su yi musabaha amma ya shanye nashi yana ɗan sosa ƙeya. Shi kam sosai Faruk ɗin yake burge shi saboda tarbiyya da sanin ya kamatansa. Wannan dalilin ya sanya shi nace wa Saifuddin ɗin su yi abokantaka tun da aiki ya haɗa su. Amma sam ya kasa samun kansa. Muryar Faruk ɗin ya katse masa hanzari. "Yaya Saif, lafiya kuwa kake?" Da ido ya masa alama da me ka gani, ya sunkuyar da kai ya ce, "Kawai na ga yanayinka ya canza ne. Duk da abu ne mai wahala bambance yanayin nan biyu a gare ka, na farin ciki ko akasin hakan. Amma ni ba za ka ɓoye min ba. Wani abun ne ya faru?" Bai kula shi ba illa kama hannun Ummin da ya sanya cikin nasa yana murzawa a hankali tare da sauke ajiyar numfashi a-kai-a-kai. Har kullum bai cire rai ga samun lafiyarta ba, balle jin sautin muryarta a kunnuwansa. Ko ba yau ba yana tunanin gobe, ko da goben ta zo burinsa bai cika ba, yana saka ran jibi, haka har ƙarshen rayuwarsa. Jin Faruk kusa da shi ya sa shi saurin kai dubansa gare shi. Rauraye da ido ya ce, "Please Yaya Saif, mene ne?" Yana shafa kansa yayin da ɗayan hannunsa har yanzu yake cikin na Ummin ya ce, "Umar, ba wani abu ba ne babba. Wani ibtila'i ne ya faɗa wa gidan gonarmu, duk sun mutu. Yanzun ma daga can na je na sallami dukkan ma'aikatan domin babu amfanin ci gaba da zamansu a wajen." Tun kafin ya ƙarasa Faruk ya miƙe tsaye a kiɗime ya ce, "What? Yaya, ban gane ba. Wai duk sun mutu? Ina wanda aka zuba domin shigowar Ramadan da kuma Sallah? Wai dukkansu? Garin ya hakan ta faru, ina su ma'aikatan suke?" Da sauri Abdulaziz shi ma ya tashi ya riƙe Faruk ɗin da hawaye suke ziraro masa daga idanu. Ya ce, "Ka nutsu mana Faruk. Ka iya maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ranka. Faɗin manzon Allah ne, duk wanda wani masifa ta faru da shi to ya koma ga Allah, domin shi kaɗai ne yake iya juya lamuran bawa kamar yadda yake juya yanayi zuwa sanyi, dare zuwa safiya. Insha Allahu wani hanyar zai fito." Shi ma kansa Saifuddin ɗin yana cikin matuƙar kaɗuwa game da faruwar lamarin nan. Kar ka so ka ga yanayin da ya shiga a lokacin. Abdulaziz, ba na shiga cikin ɗimuwa game da faruwar lamarin nan ba ne don asarar da na yi, a'a. Sanda Habib ya sanar da ni faruwar lamarin, dubban ma'aikatan da suke ciki, sha, sutura, ɗaukar nauyin karatunsu, wasu har da iyayensu da suke ƙarƙashinsu wajen su suka fara zuwa raina, domin ba zan yaudari kaina ba, tabbas ba ni da kuɗin da zan iya farfaɗo da wajen nan yanzu. Dole sai dai a rufe shi, wanda hakan zai taɓa rayuwarsu. Yaya za su yi? Wane rayuwa za su fara yi sanadin hakan? Wannan tunanin shi ya hana ni nutsuwa har yanzu. Shiru ɗakin gaba ɗaya ya ɗauka, ba ka jin komai sai saukar numfashinsu.
Fusgewa Faruk ya yi daga jikin Abdulaziz ya kifa kansa kan cinyar Saifuddin ɗin yana sakin wani kuka mai ban tausayi da karyar da zuciyar mai sauraron sa. A hankali yake shafa sumar kansa zuwa bayan wuyansa, idanunsa suna kan umminsu. Cikin sanyin murya yake faɗin, Faruk, dole rayuwa sai da ƙalubale da kuma jarabawa. Yarda da hakan shi ne nuna cikar muminantakar mutum. Dole na san za ka yi kuka domin wannan gidan gonar shi kaɗai ne gare mu. A tunanina kai ma ka fara zuwa can kafin Allah ya kawo maka wani aikin. Sai kuma ga yanda Allah ya yi da shi. Babu yanda muka iya domin kana naka ne daman Allah yana nashi. Kuma lissafinsa shi ne daidai a koyaushe. Daga haka ya dakata tare da ɗago kan Faruk ɗin ya tallafo haɓarsa. Idanunsa cikin nasa ya ce, haba gudan jini. Ka manta faɗin nan na Ummi cewar duk wanda ya rungumi haƙuri to haƙiƙa ya rungumi babbar nasara a rayuwa da ba za su taɓa barinsa ya faɗi ba a rayuwa. Yaya Saif, koyaushe rayuwarmu cikin haƙuri take. Wai har sai yaushe ne komai zai zo ƙarshe? Matuƙar da rai da rayuwa to ka sanya a ranka komai mai wucewa ne Umar. Shiru ya bai ƙara cewa komai ba illa sautin kukansa da yake tashi a hankali. Tare suka wuni da Abdulaziz a asibitin, sai yamma liƙis Saifuddin ya tilasta masa tafiya gida. Cikin ƙarfin hali yake tsokanarsa kan madam ta ga ya daɗe bai dawo ba ta fara cigiya. Murmushi kawai ya yi masa don ya san duk wani abin da Saif ɗin yake yi a halin yanzu ƙarfin hali, juriya, uwa uba, yarda da hukuncin Allah gare shi ne kawai. Tun bayan barowar mu ofishin Mr. Sulaiman ba mu koma ragowar lecture ɗin da muke da su a ranar ba, muka wuce hostel. Kowacce da tunanin da take yi cikin ranta. Nawwara tana tsaye tana zagaye ɗakin riƙe da ƙugunta take faɗin, tabɗijan. Lallai ma malamin nan cikakken tantiri ne na bugawa a jarida. Wallahi sai ya riƙe script ɗin. Idan ana ci sai ya kwaɗa ya cinye da yaji. Babu abin da ya isa ya miki matuƙar Allah bai rubuta hakan a gare ki ba, Nazifa. Don haka ki kwantar da hankalinki ki ɗauki duk wannan maganar nasa a matsayin soki burutsu da kuma hargagi. Nawwara, ba na son duk wani abun da zai haɗa ni da malaman jami'ar nan, musamman Malam Suleiman da yake bi na da wani nufin da ban san me yake ƙulle a ƙasa ba. A ce daga shigowata ko semester ɗaya ban yi na fara cin karo da irin wannan matsalar. Ai kuwa kin ga dole hankalina idan ya dubu duk ya tashi. Sassauta amon muryata na ina fuskanto Nazifa da take zaune dirshan a ƙasa na ce, ki fa kwantar da hankalinki Nazifa. Insha Allahu babu wani abun da zai faru da yardar Allah. Ga watan Ramadan ne ma yake tunkaro mu yanzu. Tunda muna da damar da za mu kai dukkan kukanmu ga wanda zai iya mana. Kanta kawai ta ɗaga mana ta miƙe ta kwanta a kan gado, babu daɗewa wayarta ta soma ruri. Haɗe baki muka yi da Nawwara wajen faɗin Yaya Amin ya kira. Ba ta kula mu ba, illa juya mana baya da ta fara wayarta muka ci gaba da dariyarmu. Don zuwa yanzu mafi yawan mazauna hostel ɗin sun san sunan na Yaya Amin saboda yawan ambaton da Nasifa take yi duk inda ta zauna. Da yamma ni ne mana abinci muka ci bayan mun yi sallar isha'i. Nawwara ta kira kawunta suka gaisa. Sannan ya miƙa wa mahaifiyarta har mu ma duk muka gaisa da shi tana sanya mana albarka. Tare da mana nasihar mu mai da hankali mu yi abin da ya kawo mu. Kar mu biye wa ƙawayen banza da samarin da za su gurɓata mana rayuwarmu ta hanyar jin ra'ayinmu da ƙyalƙyala banza. Sun ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama Nazifa ta yi mana wanke-wanke. Sannan muka kwashi hand out muka tafi area class karatu. Zaune yake a kan kujerun da aka yi su da siminti domin hutawar ɗalibai. Ya harɗe hannayensa waje guda tare da tsirawa hada-hadar ɗaliban a yalwataccen farfajiyar jami'ar da ƙwayayen sololi suka haske wajen, tamkar ba dare ba. Sosai ya zurfi cikin tafkin tunanin da ya faɗa da zantukan da suke tattaunawar da suka yi da Anty Binta a waya yake dawo masa tiryan-tiryan. Da yana da iko da cikakken isa a kan Husna, da tabbas ya yi fatali da wannan auren da ake shirin ƙullawa tsakaninta da Safwan. Da kuɗi da kuma sanayyar iyayensa a cikin unguwar suka haɗu suka rufe wa Anty Binta idanu da har ba ta iya ganin aibinsa. Balle hango rashin cancantarsa ga ya zamto miji ga Husna.
Ƙarfaffar ajiyar zuciya ya sauke a karo na barkatai tunowa da ya yi cewar a yanda ta labarta masa cikin wayar da suka yi, cewa bayan sallar azumi da satikai 2 aka tsayar da lokacin bikin. Yanzun kam bakin alƙalami ya bushe, babu abin da zai iya yi domin ganin dakatar da faruwar lamarin. Sai dai ya taya su da addu'ar Allah ya albarkaci auren. Yana da burin ganin ta sami ilimi ingantacce da za ta iya riƙe kanta ko da bayan ƙasa ya rufe musu idaniya. Ba za ta wulaƙanta ba kuma ba za ta dogara ga aljihun wani ba. Sai dai kash, Bahaushe yana cewa gurbin ido ba zai taɓa zama ido ba. Da a ce 'yarsa ce ta cikinsa, da a nan ne sai su nuna iko da gadararsu a kanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.